الرحيم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن لا تمت ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين.
إن الحمد نحمده لا إله إلا الله وحده أشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ورحمة الله وبركاته. Mutanen wannan gari na Zauro da kuma mutanen da suka zo daga malamai na da 'yan agaji da kuma abokanai ɗalibai, bayan sallama ta addinin musulunci, to abinda nake son in yi muna magana a kansa shine muhimmancin ilimi. Muhimmancin ilimi shine abin da ya kamata in yi magana a kansa, saboda mun ga muhimmancin a wannan sati. Yan uwa musulmi, ilimi ya isa ya zama ɗaukaka. Ɗaukaka ilimi ta kai ɗaukaka yayin da wanda bai da shi yake ƙoƙarin a danganta shi gare shi. Sannan wanda yake bai da shi kuma yake kubutar da kan shi ga rashin shi ne. Wannan ya nuna cewa jahilci ƙasƙanci ne. Yayin da jahili bai son ka ce mai jahili, amma abin da jahili ke so ka ce mai malami. Wannan ya nuna jahilci ƙasƙanci ne. Shi ko ilimi shi ne muhimmanci, shi ne ɗaukaka. Babu ɗaukakar da ta kai ɗaukakar ilimi, ‘yan uwa musulmi, babu ɗaukakar da ta kai ɗaukakar ilimi. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala, saboda mu faɗaka mu gane da yake Allah gafurun ne, saboda jin kan bayinsa sai ya gaya mana ce Allahu alladhina amanu minkum. Allah yana ɗaukaka waɗanda suka yi imani daga cikinku. Walladhina utul ilma, su ko waɗanda ya ba su ilimi, darajat, yana ɗaukaka darajojinsu. Waɗanda Allah tabaraka wa ta'ala ya ba ilimi yana ɗaukaka wa ta'ala. Ko shakka babu, ba kokwanto, haka abin yake. Babu shakka, babu kokwanto, haka abin yake. Ilimi ya kai ɗaukaka, ɗaukaka ilimi ta kai ɗaukaka. Cinga ya nuna muna muhimmanci da ɗaukaka da darajar ilimi, wanda wani abu da ya so aka so a kamanta da shi ya faru a shekaru na baya da suka wuce, shekara 3 ne ko 2, yayin da jahili ya yi da'awar ilimi, aka tara mai kwamiti suka zauna da shi aka tattauna. Bayan an tattauna, sakamakon jahilci ya jawo mashi aka tura shi gidan yari, ba a san ranar hitowar shi ba. Wannan ya nuna cewa jahilci ba ƙaramin haɗari ba ne. Jahilci babban haɗari ne, 'yan uwa musulmi, babban haɗari ne. Shi sa jahilci sai ya halaka mai shi.
A lokacin da za ka tashi ka yi magana saboda jahilci, kana ganin kamar wani ceton kanka za ka yi, kana ganin kamar wata ɗaukaka za ka jawo ma kanka, sai ka jawo ma kanka halaka. Me ya kawo haka? Jahilci. Aka zo aka yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya da cin mutunci da tozarci da walakanci. Da hadisan manzon Allah ingantattu aka karanta su aka murɗe su. Da yake harka ta ilimi ba wai na gada ne gidanmu ba, a'a, in na yi ne nike malami, in kuma ban yi ba ina nan ban yi ba. Ya ɗauka abun dan an ce babanka malami ne kai ma malami ne, a'a, ina, sai in ka tashi ka yi karatu. Aka je aka kai shi karatu garin 'yan shi'a, ba a koya mai komi ba sai ra'ayin shi'anci, sai tozarta masu daraja waɗanda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ya yarda da su, sun yarda da shi. Allah ya yabe su wurare daban-daban, ya zo yana ta cin mutuncinsu. Daga ƙarshe dama duk mutumin da kaga yana cin mutuncin masu mutunci, to yana son ya kai ƙarshe ga wanda ya koyar da mutuncin nan ya iya ainihin ɓata mai tarihi ne. In yanzu ka dibi almajiran makarantar malam wani ka ce duk waɗannan almajiran ba na kirki ba ne, lalatattu ne, abinda kake son ka gaya ma duniya cewa malamin nan shi ya koya masu rashin kirki. Da ya gama cin mutuncin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya kai ga annabi, kuma sai ya rasa ainihin littafin da zai yi hujja da shi, sai littafin da ke kare martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda ya ɗauka kowa jahili ne kamar shi. Da ya ɗauko ya ainihin yi abin da yake so, aka tara mai malamai suka zauna da shi, daga nan sai ya wuce gidan yari. Shekara 2 kenan ba ɗuriyar shi. Suka yi haukar da za su yi, da aka gama rashin hankalinsu ya ɓaci, sai aka ɗauke shi daga inda da ya ‘yan uwan shi ke jin labarin shi, aka kai shi inda ba mai iya sanin inda yake. Kaga duk jahilci ne, sakamakon jahilci ne ya kawo mashi wannan. Sai aka samu wani yaro ƙarami cikin ainihin yaran sunna masu karatu, waɗanda ke karatu da gaske, masu ba ilimi haƙƙin shi, malaman tauhidi waɗanda suke komi tsakaninsu da Allah don neman yadda Allah. Ana ƙoƙarin a karrama annabin Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, da maganganu na ƙarya waɗanda ba su inganta ba, saboda baƙin jahilci, saboda ba a koya masu karatu ba, abin da aka koya masu kawai karamomi na ƙarya. Aka zo aka yi ma annabin Allah ƙarya, aka faɗi wasu siffofi da bai kamata a danganta su ga annabin Allah ba, domin waɗannan siffofin koma baya ne, ba mu'jiza ba ce, ba mu'jiza ba ce. Abinda malaman ilmul kalami suka yi ta'arifin mu'jiza, cewa suka yi al-mu'jizatu amrun khariqun lil ada allati tazharu ala yadi rajulin mudda'ir risala. Ko ba haka ba ne ba? In aka ce khariqun lil ada, abin da ya saba ma al'ada kowa, bai da alaka da abin da wani zai yi, to in ya bayyana ga hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam, an san wannan mu'jiza ne. Kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala mai kowa mai komi ya aiko Annabi Musa alaihi salatu wassalam a lokacin da mutane suke takama da sihiri, sai ya zo da mu'ujiza wadda ba sihiri ba ce, ta saba ma duk abin da suka sani na wanda yake yayi kama da sihiri. Sai ya zo da abin da ba su iya yi duk sihirinsu. Kaga wannan mu'ujiza ce Allah tabaraka wa ta'ala ya bayyanar da ita ga hannun mutumin da ya turo da manzanci, don a yadda cewa manzo ne na Allah tabaraka wa ta'ala. Sannan da Allah tabaraka wa ta'ala ya aiko Annabi Isa alaihi salatu wassalam, sai ya aiko shi da mu'ujiza wadda irin wadda ake takama da ita wannan lokaci, sai ya aiko tashi ta hita kowa. A lokacin ana takama da likitanci ne, warkar da ciwar wata. Sai aka turo shi ya warkar da ciyar da ba likitan da ke iya warkar da shi a wannan lokaci. Shine ya warkar da makaho, Ya kuma tayar da wanda ya mutu, Annabi Isa alai. Ka taba jin tun da kake duniya mutum ya mutu wani likita ya dawo da shi? Sai Annabi Isa alaihi salatu wasalam. To wannan mu'jiza ce, mu'jiza ce. An sifanta Annabi Shu'aibu da ainihin mu'jizar da ba mu'jiza ba, ta ƙarya, irin wadda aka so a wai ana wai a son annabi ake ƙoƙarin a danganta shi da abin da bai dace ba, abin da aka samu ga ɗiyan arna aka samu ga dabbobi, wai shi ake son a kwatanta annabi da shi. Sai aka samu mai ilimi mai hankali wanda ya san ta kamata ya ƙalubalanci ainihin 'yan bidi'a na wannan zamanin da cewa wannan abin da suke danganta annabi da shi bai dace ba, ba mu'ujiza ba ce, annabi ya fi ƙarhin nan. Ai in kana son mu'ujiza, ɗauki Alƙur'ani ya ishe ka mu'ujiza, ba sai ka kalato ƙarya ba, ka ƙyale gaskiya ka ɗauko ƙarya ka jingina mashi. Koma baya ce, kuma bai kamata a danganta shi ga annabin rahama ba. Ce ya zagi annabi. Ka san mu kuwa musulmi, in aka ce ka zagi annabi ba wanda zai ƙara ganin ka da daraja. Ko an yi ma mutane ƙarya an ce sun zagi annabi, ko minti 30 baya ba an kashe mutum a Sokoto, saboda an ce ya zagi annabi, saboda yana riƙe da sunna annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma a lokacin ana daidai jin zahin wata arniya ta zagi annabi an kashe ta, sai suka zo suna jin haushin wani bawan Allah mutumin kirki, aka ce ya zagi annabi, aka zo aka kashe shi ba tare da wani dogon bincike ba. Wannan bawan Allah da aka yi masa ƙazafi aka ce ya zagi annabi, aka kaɗa, aka raya, aka hau sama, aka sauko, aka shiga tattaunawa, aka yi menene, ya riƙe kan gaskiya, yaƙini kenan, ya riƙe gaskiyar shi. Aka zo aka yi zama, mutane na ganin shi ma yanda aka yi ma wancan ƙungurmin jahilin ya faɗa gidan yari, bakin shi ya jawo mai, sun ɗauka shi ma wannan da ka yake magana. A'a, ahlus sunna ba da ka yake magana ba. Duk abin da ahlus sunna ya yi zai iya kare kanshi, ba kwashe-kwashe yake yi ba. Ahlus sunna bai karanta, bai faɗi sai abin da ya karanta, kuma ko abin da ya karanta sai abin da ya tabbatar da ingancin shi daga annabin Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Sai ilimi ya yi halinsa, ilimi ya ceci mai shi. Bambancin ilimi da dukiya, shi ita dukiya in kana da ita mai gadinta kake zama, shi ko ilimi shi ke baka kariya, shi ke baka tsaro. Don haka 'yan uwa musulmi, wannan abubuwa guda biyu su zame muna izina. Wancan ya yi da'awar ilimi da yake jahili ne ƙungurmi, sai jahilci ya tura shi gidan yari, ba a san ranar hitar shi ba. Wannan malami ne ya kuma faɗi abin da ilimi ya tabbatar, aka yi mashi taron dangi don a murƙushe gaskiya. Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Ya kuma riƙe maganar shi ta gaskiya, aka zo aka yi zama da shi, gaskiya ta yi halinta. Maƙiyan shi suka waɗi gaskiya cewa lalle yana da gaskiya, saboda me? Saboda ya yi ilimi. Don haka 'yan uwa musulmi, wannan abun yana nuna mana ƙadiyyar mutanen ga guda biyu tana nuna mana ƙasƙancin jahilci da koma bayan da kuma ainihin muhimmancin ilimi da falalarsa. Ilimi shi zai baka kariya, yayin da kai mai dukiya shi ke tsaron dukiyarsa. Bambanci na biyu tsakanin ilimi da dukiya: dukiya in ka ɗiba ka miƙa sai ta rage yawa, in ka ɗiba ka baya can ta rage yawa. Shi ko ilimi a duk lokacin da kake ɗiba ka baya sai ya ƙara yawa, kana bayarwa yana ƙara yawa. Wannan falala ce ta ilimi, ba ƙaramar falala ba. Shi yasa Abdullahi ibn Mas'udin, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce: kun aliman, ka zama malami, aw muta'alliman, Ko ka zama mai neman ilimi, aw sami'an, ko ka zama mai sauraren ilimi, aw sa'ilan, ko ka zama mai tambaya. Wala takun khamisan fatahlik, kada ka bari ka zan na biyar, ka zama halakakke. In dai kai ba malami ba ne, kuma kai baka ilimi, baka tambaya ilimi, baka sauraren ilimi, to lallai ko shakka babu halakakke kake. Don haka wajibi ne gare mu maza da mata, yara da manya, mu tashi tsaye mai ta yin ilimi, kuma babu wani lokacin da za ka ji cewa kai ka ƙoshi da ilimi. Domin da dama a ƙasar Hausa sai ka ga ana ƙoƙari a kai yara makaranta Allah, an kai su ta boko, da yamma su je ta Allah, a ban mata su je makaranta, amma kuma mazansu su da sun tashi suna wurin neman abinci. Yayin da kowanensu in ya je ranar alkiyama, shi kaɗai Allah zai tambaye shi nashi yadda ya gudanar da rayuwarsa. Mu yi ƙoƙari mu tsallake tambayoyin da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya ce, la tazalu qadama abdin yawmal qiyama. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ƙafafun bawa ba za su gushe ba ranar alkiyama, hatta yus'ala an arba'in, har sai an tambaye shi abubuwa huɗu. An ilmihi, sai an tambayi bawa dangane da iliminsa. Fi ma'amila bihi, me ya aikata da shi. Wa an malihi, sai an tambayi bawa dukiyarsa. Min aina tasabahu, daga ina ya nemo ta ya tara. Wa min aina anfaqahu, sannan ina ya ciyar da ita. Sai ka ansa wannan tambaya. Sannan wa an jismihi, kiyama sai an tambaye shi dangane da jikinsa. Fi ma'afnahu, wajen mi, wani irin aiki ya ta yi a rayuwarsa har jikin shi ya tsufa. Dole sai ka ansa wannan tambaya. Wa an umrihi, sai an tambayi bawa dangane da rayuwarsa ranar alkiyama. Fi ma'afnahu, ina ya karar da ita. Dole cikin tambayoyin ga guda huɗu, dole sai ka samu wadda ta shahe ka. In ba ka da kuɗi, ba ka da ilimi, to ai kana da jiki, kana da rayuwa, sai ka an tambaye ka. To in ma ba ka da ilimi, ba ka da wata hujjar da za ka gaya ma Allah Tabaraka wa ta'ala ranar kiyama. In ya tambaye ka ilimi, ka ce a ni na huta, ba malami ba ne. Sai Allah ya ce, to don me ka ƙi zama malami? A yi ilimi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ayyul ladina amanu qu anfusakum.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Na'am, ta gabanta kuma.
يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم.
Na'am.
إنما تجزون ما كنتم تعملون.
Ai Hassana da Husaina ce, dole in ka kawo Hassana sai ka kawo Husai. Waɗannan ayoyin guda biyu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ce, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku kare kawunanku da na iyalanku daga wata irin wuta. Sai aka ce naran, na kira littazim, naran, wata irin wuta wadda ba a siffanta ma kalarta ba. Ku kare kawunanku da na iyalanku dangane da wannan wutar. Alaiha mala'ika wa quduha nasu wal hijara, wadda wannan wutar makamashinta shine duwar watsu da mutane, mutane da duwar watsu.
Alaiha mala'ikatun, akwai waɗansu irin mala'iku a kanta, ghilazun shidadun, masu kauri, masu tsanani, kakkausa, masu kaushi. La ya'suna Allah ma amarahum, ba su saba ma Allah ga duk abin da ya umarce su, wa yaf'aluna ma umarce su. To da Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ku kare kawunanku da na iyalanku dangane da wuta, ya za ka yi ka kare kanka daga wuta? Ya za ka yi ka kare kan iyalanka daga wuta? Ko akwai wata riga ce wadda wuta ba ta kama ka, in ka saye ta shikenan ka tsira? Ɗaki ne, akwai wani ɗaki wanda in ka gina shi babu yanda za a yi wuta ta ƙone ka? Komin girman ɗaki, komin nagartar shi, ba hitar shi za ka yi ba, wata rana a turbuɗe ka cikin rami. To nan kahin Allah ya ce ku kare kawunan iyalanku daga wuta, da wa ya fara? Da ku. Ya ce ku kare kawunanku da na iyalanku. Ba wata hanya da za ka bi ka kare kanka da na iyalanka daga wuta sai ta hanyar ilimi. Shine ka nemi ilimi, ka san halal, ka san haram. Na'am, ka san halal, ka san haram. Daga ƙarshe wanda ya ansa ya ansa, wanda bai ansa ba, aya ta ga abin da take cewa ta gaba: ya ayyuhal ladina kafaru la ta'tadilu yawma, ya ku waɗanda kuka kafirta, na ce a yi ilimi don a san yadda za a tseratar da rayuwa, a rabautar da rayuwa, kuka ƙi yin ilimi. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce la ta'tadilu yawma, a yau ba uzuri. Baka cewa noman gero ya hana ni yin ilimi, ko kuma neman tashi tashi, ko noman shinkafa, ko noman maiwa, ko noman dawa. Abin da zai baka abin takaici, an san gonar da ke dawa, an san ta maiwa, an san ta shinkafa, an san ta gero, an san ta rogo, an san ko. Baka kare kanka daga wuta ba, wallahi wallahi baka kare kanka daga wuta ba. Abinda Allah zai ce ba uzuri ranar alkiyama in ka ƙi yin ilimi. In ka ƙi yin ilimi ba ka da uzuri ranar alkiyama. Kaga ilimi ya zama wajibi a kanmu, sannan a kan iyalanmu. Amma sai a tura yara makaranta, a tura mata makaranta, shi kuma kullum yana kasuwa. In ya dawo, kahin ya hita kasuwa sai ya saurari America da BBC da Jamus. In ya dawo da daddare sai ya saurare su. Daga nan shi kenan sai bacci. Jifatun billaili himarun bin nahar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah tabaraka wa ta'ala ya kiyaye mu. Nan zan tsaya a kifuna ko wa ya kifa inda amrihi wa nahyihi qabla an yaskhata alai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wazi kenan muka saurara daga bakin Malam Muhammad Sani Darul Hadith tare da Alarama Abubakar Idris Zatanna. Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi. Kun da ilimi ka hita sala sala, kun da ake karantarwa cikin natsuwa kuma i da saƙo. Wannan aikin, kamar yadda malam ya wa'azi, bai da ilimi sai dai ya kama kame kame. Amma shi ilimi idan kana da shi, Allah subhanahu wata'ala zai guiding ɗinka domin ka ji daɗi, ka yi kuma samu sauƙi na isar da saƙo. Malam ya gaya mana kada mu zama dabarunmu da wayonmu na rayuwar duniya ne, iliminmu na rayuwar duniya ne. Ya alamuna zahirar min hayatid duniya wa hum an al-akhirati hum ghafiluna. Allah kada ka samu cikin su. Allah ka samu san duniya kuma mu san lahira da kyau da kyau. Allah subhanahu wata'ala ya samu dace. A insha Allah mai wa'azi na gaba shine a Sheikh Malam Usman Muhammad Sani Zaga. In Allah ya so shi zai taso domin ya ci gaba da wa'azi. Tare da shi za mu kira Alaramma Muhammad Aliyu Yaro, amma dai yanzu kan ya zama babba. Alaramma Muhammad Aliyu babba, idan yana kusa sai ya zo ya karanta ma Malam Qur'ani.